Me yasa mata kuna cikin chatting da ita a WhatsApp, hira yayi daɗi, kaga ta barka a blue? Me yasa mace take barinka a blue? Kamar yadda na gaya muku, duk abin da mace take yi tana gwada ka ne. Mace tana so ta gwada ka. Farkon haɗuwanku da ita kun fara hira, hira ya daɗi, ta barka a blue. Ka yi magana ta karanta ba ta yi reply ba. Me take nufi? Tana gwada ka ne ta gane cewa kana ya kake son ta, wani irin so kake mata, soyayyanka. Tana so ta gane percentage ɗin soyayyanka. Misali, idan ka yi mata magana sai ta yi maka reply, you understand, ta yi maka reply kuma ta gani blue. To idan ka ƙara yin magana ba ta yi maka magana ba, wancan ta gani ba ta maka magana ba, ka ƙara yin magana, kai baka da haƙuri kuma kana son ta sosai. Idan ka yi reply, kai you are a strong man, kai kana da confidence, kana da jarintaka, kai you don't give a fuck, kai son da kake mata za ka iya rabuwa da ita a koyaushe. To rashin mata reply za ta zo ta yi maka magana, daga nan zai wahala ta ringa yi maka haka saboda ta gane cewa kai you are very strong kuma kana da masculine energy, kana da jarintaka, you understand? Misali, idan mace ta barka a blue, me ya kamata ka yi? A WhatsApp kuna cikin chatting da ita, me ya kamata ka yi idan mace ta barka a blue? Abin da ya kamata na farko shine idan ka yi magana ta ga blue ba ta yi reply ba, kar ka mata reply ko da zai kai one week ko 2 weeks, kar ka mata reply. Wata rana za ta maka reply, ta gane cewa kana da haƙuri. Because idan mutum bai da haƙuri, bai da discipline, ba zai iya haƙuri ya jimre abin da mace ta mishi ba. Idan kai yawanta kana da gaggawa, mace ba ta son namiji mai gaggawa, ba ta son mutum mai gaggawa wanda yake damunta, you understand? Ko kuma ka bar ta kamar like after kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka ce mata, "You look ugly when you play hard to get, though I don't fall for such anymore." Gaskiya abun yana muni idan kina jan aji, amma ina son shi haka, you understand? Amma yanzu ban cika damuwa ba da mata masu jan aji. You look ugly when you play hard to get, though I don't fall for such anymore. Gaskiya abun yana muni idan kina jan aji, amma ina son shi haka. Amma ban cika damuwa yanzu da mata masu jan aji ba. You understand? Za ta yi maka reply. Ka gane? Ko kuma ka ce mata, "I like the way you carry yourself, but too much of it might appear to some people as if you're having too much ego." Gaskiya ina jin daɗin yadda kika ɗauki kanki, amma idan yayi yawa wayansu mutane za su ɗauka cewa kina da girman kai. Dan Allah a kula. Mata suna da rauni. The moment ka yi wannan, idan kana da ilimin fahimtar ya mace, ka taɓa rauninta, ka taɓa emotion ɗinta, duk abin da zai taɓa emotion ɗin mace kuma hankalinta zai tashi, za ta yi maka reply. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.